Allah ya busa shine ar-ruhul qudus. Wadanda suka fassara ar-ruhul qudus shine mala'ika Jibril. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Shine wa qaffayna min ba'dihi bi rusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Afa kullama ja'akum rasulun, sun yanzu dukkan lokacin da wani manzo ya zo muku bima la tahwa anfusukum, da abin da zukatanku ba sa so, istakbartum, kawai sai ku girman kai ku kibi. Da Yahudu ake da wannan magana. Wato kaga a nan gurin sai Allah ya buɗe maganar zuwan da Annabi Musa tunda sun yi da shi, kuma ya buɗe maganar da rantsuwa, wa laqad atayna Musa alkitaba, sannan kuma ya ce wa qaffayna min ba'dihi bi rusul. Bayan sa manzanni sun zo, cikin manzannin da yake sun zo ya faɗe su a jumlace, da ya zo bayani walwala sai ya zaɓi guda ɗaya wanda su Yahudu suke karfawa, shine Annabi Isa. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wato dan mayar da martani ga Yahudu da suke jafa'i ga Annabi Isa alaihi salam, cewa shi ma manzo ne cikin manzannin da suka zo bayan Annabi Musa. Yadda Annabi Musa yake manzo da aka zo littafi, haka Annabi Isa yake manzo da aka zo littafi, gashi an ƙarfafa shi bi ruhul qudus. Dan haka afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, yanzu duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abin da littafi da abin da zukatan ku ba sa so, istakbartum, sai ku girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wani ɓangare na manzanni din ku kare ta, wa fariqan taqtulun, wani ɓangare kuma wato ku yi ƙoƙarin kace su. Ya dace ku yi haka, shine wa fariqan taqtulun. Wa qalu, Yahudawa suka rinka cewa qulubuna gul, zukatan mu a rufe suke, in an yi magana ma ba ma fahimta, ba ma ji, kawai sautin muke ji amma ba ma fahimtar kalmomin mai suke ɗauke da shi na sako. Sun faɗa haka don izgili ga annabi. Sai Allah ce bal la'anahum Allah bi kufrihim, bari dai Allah ne ya tsine musu saboda kafircin su. Fa qalilan ma yu'minun, kadan ne daga cikin su wanda suke yin imani, dai kun su ba su da yawa. Sai ce
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da wani manzo na musamman ya zo musu daga wajen Allah, kitabun ne ko? Walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da littafi na musamman ya zo musu daga wajen Ubangiji. Kitab an ambace shi bin nakira litta'zim, dan nakira tana zuwa litta'zim. Wani muhimmin littafi ya zo musu min indillah, daga wajen Allah, musaddiqan lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su. Wa kanu min qablu, sun ko kasance a da, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman nasara akan waɗanda suka kafirta. Suna cewa ya Allah ka taimake mu ta hanyar turo annabin ƙarshen zamani dan mu yaƙi waɗannan mushrikan masu bautar gunki, mu huta da su. Shine yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman a ba su nasara, domin al-fathu shine an-nasru, fa bainana wa baina qawmi fath. An gane ku? Falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin nan da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Menene suka sani? Siffar annabi. Yajiduna maktuban indahum fi tawrat wal injil alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Abin nan da suka sani da ya zo musu sai suka kafirce masa. Fala'natullahi alal kafirin, la'antar Allah ku tabbata akan wanda suka kafirce. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah, tir da abin da suka fansi kawunan su da shi ko suka sai kawunan su da shi. An yakfuru bima anzala Allah, cewa su kafircewa abin da Allah ya saukar, bagiyan kawai dan zalunci. Ba wai suna ganin abin ƙarya ba ne ba, a'a, wanda ya zo da shi ne ba su yarda da shi ba. An yi nazalallahu min fadlihi, kawai dan Allah ya saukar da falalarsa ala man yasha'u min ibadi, kan wanda ya so cikin bayinsa. Wai dan me da Allah zai turo annabin ƙarshen zamani sai ya turo cikin Qurayshawa, Larabawa, ba a turo cikin su ba su Yahudawa? Shine hasada, shine kyashin, shine bakin cikin da yake damu su. Da haka sun kareta annabi ne dan hasada da bakin ciki, amma ba wai annabi ba ne a fahimta su. A fahimta su annabi ne, amma me yasa ya fito a cikin wata kabila ba ta su ba?
Sai Allah ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, da haka za su dawo da fushi akan fushi, fushin kafircewa Annabi Isa da kuma fushin kafircewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Isa ba su darci ba, to balantana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko kuma fushi kan fushi, fushin kafircewa at-Taura, domin at-Taura ta ce su iman da shi ba su yi ba, da kuma fushin kafircewa al-Qur'ani, ga Qur'ani ya zo ya kira su zuwa ga imani ko ba su yi ba, shine fa ba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirina azabun muhin. Lalle kafirai kan suna da azaba wadda take maula kanciya. Sai aya ta ƙarshe.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum, in an ce da su aminu bima anzala Allah, ku yi imani mana da abin da Allah ya saukar, qalu sai kaji sun ce nu'minu bima unzila alaina, mu muna yin imani da abin da aka saukar mana ne kadai, ba mu yadda da dukkan littafin da ba mu aka saukar wa shi ba. Ba su sani da nan take sun kare littafin nasu, tunda littafin nasu ya nuna su yi imani da manzon Allah ne. Idan suka ƙi imani da manzon Allah, ba Qur'ani kadai suka kare ta ba, sun kare ta hatta littafin su na at-Taura ko Linjila. Qalu nu'minu bima unzila alaina, mu muna imani da abin da aka saukar mana ne kadai, wa yakfuruna bima wara'a, wato sai suka kafirce wa duk abin da ya biyo bayan littafin su, wa huwa al-haqq, alhalin ko shine gaskiya, shi wannan abin da suka kare ta din ko suka kafirce masa, musaddiqan lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da yake tare da su. Qul, kace da su, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu, in gaskiya ne kuna aiki da littafin ku, dan me kuka rinka kashe littafin, kuka rinka kashe annabawan Allah min qablu, tun kafin saukar Qur'ani din, in kuntum mu'minin, inda gaske ne ko mummunan gaske ne? Ai da san ku kashe a kansu annabawa, kuma littafin ku ya umarni ku kashe annabawa? Ai bai umarni ba, sai ku yi imani da su. Wato duk wannan dangi ne na mayar da martani ga Yahudu na wannan zamani, ana hikaito musu mummunan aikin da iyayensu suka yi da kakanninsu, tare da sulka su kuma irin mummunan aikin da suke yi a yau, dan duk ya zama mana izina, wato mu shiga taitayen mu wajen yadda za mu mu'amalance su, tunda zaman duniya din ya haɗa mu tare da su. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum